Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, kamar yadda shi gidan talabijin na Jaiz ya zo ƙarƙashin jagorancin shugaban Malam Muhammad yake tambayar yaya aka yi aikin hajji bana, kuma menene ya faru, kuma me hasashen mu shekara mai zuwa. To, wannan lokaci ba zai ba da dai a yi mashi bayani dalla dalla ba, illa dai kawai za mu ɗauki maudu'i guda uku. Na farko, an yi aikin hajji a bisa tsari wanda dole a yaba ma hukumar alhazai ta ƙasa ta Najeriya bisa yadda suka biyo da tsare-tsare, kuma suka bi tsare-tsaren, suka sa ido, kuma suka sa ma alhazai wato hakikanin sauƙi na wasu daga cikin services da za a ba alhazai, kamar abinci da kuma masauki da kuma transportation. Wannan kuma alhazai ta yi ƙoƙari wajen sama ma alhazai wannan sauƙi. Alhamdulillah, ya taimaka matuƙa gaya yayin da aka yi jigilar da wuri kuma aka samu wancan sauƙin. Allah ya taimaka, kaga yanzu an yi jigilar da kuma an dawo, ba a samu matsananciyar wahala da cece kuce ba kamar yadda ayyukan hajjin wasu shekaru da suka gabata. Tsokaci na biyu kuma alhazai ko kuma ita wato ministry mai kula da aikin hajjin ita Saudiya, yadda ita ma ta fito da tsare-tsare ta tsaya a kansu, musamman babban tsarin da ta fara amfani da shi na Nusuk, wanda ke tantance alhajin gaskiya wanda ya shigo ko kuma ɗan ƙasa, wanda kuma da yake ɗan ƙasa in bai da wani izini ko hurumi na zama Makka, aka riƙa yin jigilar shi ana kai shi Jidda ana watsarwa, da nufin idan an gama aikin hajji da wanda ya hakan ta sanya a lillahi wa rasuli mafi akasarin mutanen da suke tafiya da entry visa su zaman su su shiga cikin alhazai sukan takura, bana duk ba wanda ya samu wannan dama. Mazauna Saudiya waɗanda za ka ga aikin hajji ya zo daga ko'ina suna ɗurowa cikin jihohin nan guda shida ko bakwai na Saudi su zo, bana babu wanda ya samu, domin matuƙar igamar ka, takardar izininka ba ta Makka ba ce, kuma aka kama ka, suna iya ma soke igamar. In sun maka adalci su ɗauke ka su kai ka can Jidda su yadda, in an gama aikin hajji ka shigo ka yi hidimarka. To haka ma mazauna cikin Makkan kanta, permit ɗinka na Makka ne, amma in shugul ayyukan da kake yi bai kai ka wajajen da suka shafi wajen ayyukan hajji ba kamar Muna, to ba ka da izinin zuwa. Domin ka shi wannan ma laifi ne, ka yi amfani da takardar izininka na iƙama ka ta Makka, kuma za ka je ka kuntata ma alhazai. To a iya cewa shi wannan Nusuk ɗin abu ne wanda ya kawo ragin cunkoson alhazan bogi da na ƙasa da kuma na cikin Saudiya. Kuma wannan ya baya da dama sosai alhazai suka yi aikin su cikin walwala da jin daɗi. Duk abin da aka yi don su gaskiya sun amfana, alhamdulillah. Sai na ƙarshen su shine wato ɓangaren Da'al Muwasil, kamfanin Da'al Muwasil ƙarƙashin jagorancin Sheikh Nura Idris Sale Fallata, wanda ke da ɓangarori shi ma guda uku, abin da ya kama daga ɓangaren ciyarwa, wanda ya samu wato lambar yabo da girmamawa saboda kasancewar ɗanɗanon da yake bayarwa abinci na gida ne. Abincin da yake zuba musu duk rogancin ka sai ka ci abinci ka rage. Haka kuma abinci yana zuwa a lokaci, wanda mun samu shaida da dama akan wannan. A ɓangare na biyu na Da'al Muwasil shine na wato real estate accommodation, wanda kamfanin dai alhamdulillah shi ya ba jihar Kano gidajen zama, shi ya ba jihar Adamawa gidajen zama, shi ya ba jihar Plateau wato da kuma Zamfara wurin zama. Wannan duk wanda ya je ga wannan gidajen ya san eh, an samu sabon kamfanin da ke kula sosai bisa ƙa'idojin hukumar alhazai ta Saudiya, wanda kuma duk ƙarƙashin shugabancin mutum ɗaya ne wanda yake nuna tsoron Allahnsa a fili a wurin al'amuran da suka shafi alhaji da kuma aikin hajji, wanda kullum yana cewa ba alfarma ake ma alhaji ba a ba shi abinci ingantacce ko a ba shi masauki wanda yake ya dace da shi, a'a, aiki ne da haƙƙinsa ne biya su. Wannan shine a taƙaice a farkon aikin hajji na wannan shekarar da ƙarshensa kamar yadda ka nemi bayani.
Sai dai kuma bayani da kai ma cewa ya ake ganin aikin hajjin mai zuwa. To alhamdulillah, ita dai Saudiya dama duk lokacin ta fito da tsari ba gudu ba ja da baya. Wannan Nusuk ɗin da kaga ke gani yanzu har sun ɗora shi akan system na umara. Duk mutum zai je umara yanzu, idan babu adireshin masaukinsa a Maka da Madina, to ba za su ma ba shi, za su samu visa. Kaga wannan Nusuk ɗin kenan, sun ga amfani shi kuma za su ci gaba da amfani da shi. Ita kuma misali kamar shekara.